Huɗubar tana magana akan amfanar mutane da abin da ya sawwaƙa maka. Wannan duniya ta shiga ruɗu ko mutanenta sun shiga ruɗu. Babu abin da ya kamata mu yi sai mu tuba ma Allah, sannan mu taimaki raunana da suke cikinmu da irin buƙatunsu. Babbar matsalar mu kullum in an yi maganar ka amfani wani ko sadaka ko wani abu, abin da ɗan adam kullum yake tunani sai ya ta tunanin wani wanda yake da kuɗi. Ƙofar da za ka bi ka shiga aljanna ba dole ce wancan zai bi ba. Duk yadda ka kai da gazawa akwai wanda ka fi. Kar kai masa mugunta, kar kai masa ƙyashi, kar kai masa hasada. Yanzu ana ta ɗiban amfanin gona. Wal'alla wani idan ba ya noma abin da ya kai zakka ba, shi bai taɓa tunanin ya ɗabi ko da kwano ɗaya ne ba wa maƙwabcinsa yana cikin wahala ba. Wai ita dai zakkar ita ma gata gata na. Amma ko da kwano 10 ka samu, ɗabi kwano ɗaya ka ba mu wani. Ka ga irin yadda Allah shi kuma zai buɗa maka. Alkawari ne Ubangiji ya ce zan taimake ka matuƙar kana cikin taimakon ɗan uwanka. Saboda haka harkar ba ta mai kuɗi ba ne. In an yi magana ka daina kallon wani mai ofis, ka daina kallon wani alhaji mai naira, ka kalli kanka da wani abu za ka yi Allah ya farin ciki da kai, ya ƙare ka, ya amfane ka abin da za ka yi. Duniya ta shiga ruɗu kamar yadda na faɗa. Da wasu mutane suna tafiya umra, abu kaɗan sai mutum ya tafi. Yanzu an toshe. So da za ka fito da ɗan wani abu ko da kashi 3 ne cikin abin da za ka biya na umra, ka taimaki wasu mutane za su amfana. Ɗan boko aikinsa ne in ya samu hutu irin wannan lokacin ya tafi Amerika, ya shiga cikin ciyayi da wasu fulawoyi ya ta haukashi a can. Shi bai damu da falalar da ake samu a Makka ba, baya ma zuwa gurin. Don haka hutunsa a Amerika ne, hutunsa a Ingila, hutunsa a Faransa, hutunsa a ina, yanzu duk an toshe. Dawo ka ɗauki wannan abun mana ka taimaki waɗanda ba su da shi, za su amfana da wannan al'amari. Kowa ya kalli yadda yake ya taimaka, ko kila ma fita don wannan. Domin ayan Annabi ya ce ko cuta ce ku yi maganinta da sadaka. Ku yi maganinta da sadaka in ba ta da magani. Ko ciwo ne ka zo asibiti aka yi ta maka gwaje-gwaje ka kasa gane abin da ake ciki. Manzon Allah ya ce ku yi ma wannan ciwon sadaka, wanda ciwon ya same shi ya sadaka, ya tawassuli da sadakarsa, ita tana iya gano ciwon da likita ba zai iya ganewa ba, kuma za ta masa magani. Amma matsalar shi ne za ka ga duk wannan hali da ake ciki, kowa burinsu shi ne ya za a yi azabtar da ɗan uwansa. In ɗan kasuwa ne za ku gane kuskuren ku, ai za ku zo ku same ni. In gwamnati ce ita kuma kila ai baka zaɓe mu ba, baka yi mu ba, don haka za ka gane kuskurenka. Sai ai ta bin wasu hanyoyi. Rayuwar nan ba haka take ba. Annasu linnasi min badiyatin wa hadira wa in lam yash'uru khadamu. Mutumin birni da mutumin ƙauye, ko ya sani ko bai sani ba, da mai kuɗi da talaka, da mai mulki da wanda baya da mulki, ko sun sani ko ba su sani ba, suna yi ma junansu hidima ne. Don haka kowa ya yi abin da zai yi wajen ya taimaka. Za mu ga yadda manzon Allah ya tsarkake mutumin da ya zama yana amfanar mutane. Kar ka yadda ka zamanto cikin waɗanda kullum kuka al'umma take da kai. Ya kamata in ba a ganka ba a yi kuka da irin amfanin da ake samu a wajenka. A ce wane da yana nan da kaza. Amma kar ka yadda a ce yanzu dan baka nan al'umma ta huta. To ka zamanto kawai kai mustarahun ne ba mustarihun ba ne. Wato ka mutu an huta. Ba wai a'a yanzu ana damuwa da mutuwarka ba ne ko rashinka ba, saboda cutaswanka. Duk abin da kake yi na cutar da al'umma ne, kar ka yadda. Kuma in an yi maganar a yi sadaka ko a taimaki wani, Ka daina damuwa da wani alhaji yana da kuɗi, kai kawai ka damu da kanka, mai ka samu, mai ka bayar. Kwanon masarar ka ɗaya ne ko 10 ne kake da shi, wanda ya zo bayi da shi ba shi guda ɗaya. Kar ka damu da wani alhaji, wallahi abin da ya shuka shi zai samu. In kai ka ƙi da abin da Allah ya hore maka, to ka yi ma Allah rowa, kuma ka yi ma kanka rowa. Don haka mu taimaki juna. Godiya ta tabbata ga Allah mai rangwame, mai baiwa. Duk abin da muke masa nan yana mana baiwa. Ya yi umarni da a yi ɗa'a gare shi, sannan ya yi umarni da a kyautata zuwa ga bayin Allah, bayinsa. Sannan ya yi hani a kan zalunci, kada kowa ya zalunci wani. Wal'udwani, kuma ya yi hani da a yi shishigi, kada a yi ko ta magana kar ka shishigi cikin mutuncin wani, ko ta rubutu kar ka yi rubutu akan mutuncin wani, ko a magana kar ka faɗi abin da yake shiga mutuncin wani ne da zaluncinsa. Muna gode ma Allah godiya da ta dace da fiskarsa mafiya girma, godiya da ta dace da mulkinsa da fawashi mafi girma. Muna gode masa a bisa falalar lafiya da kyautatawa da ba mu abinci da lafiya da hankali. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Mulki da tasarrufi da godiya da fawa da ƙarfi duk a hannunsa suke. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda Allah ya ƙarfafa da mu'ujizoji iri daban-daban da hujjoji da dalilai da ƙarfafa shi da Allah ya yi. Mai albishir ga waɗanda suka yi imani za su samu rahama gobe ƙiyama, mai gargaɗi ga waɗanda suka fanɗare masa za su gamu da musifa a gobe ƙiyama, Allah ya tsare. Fitila mai haskakawa, tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo sallallahu alaihi wasallama, tare da amintaswa da yawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita a rayuwa. Kuma tsoron Allah ita ce hanya guda ɗaya kaɗai ta tsira. Wanda duk ya dogara da Allah, Allah ya isan masa a dukkan al'amuran rayuwa. Ya ku ‘yan uwana muminai, taimakon mutane a kowace irin fiskar buƙata da biya wa mutane bukatunsu a gwargwadon yadda ka samu kanka ibada ce mai girma, wanda ɗan adam yake kusantar Ubangijinsa da shi da wannan ibadar zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita wannan taimakawa da biya wa wasu mutane buƙata, babu shakka ibada ce ma'abociyar ‘ya'ya wanda take haifar da ‘ya'ya nunannu, kuma sakamako ne wanda zai biyo maka baya mai amfani na addu'ar wanda ka taimaka da irin ladan da Allah zai baka gobe kiyama. Shi yasa Ƙur'ani ya ce, ina rantsewa da zamani, lalle mutum yana cikin asara, sai waɗanda suka yi imani, suka yi aiki nagari, suka yi wasici da gaskiya, kuma suka yi wasici da haƙuri. Imani da aiki nagartacce, da wasici da yin haƙuri akan ɗa'a, da wasici akan haƙuri da barin aikin saɓon Allah, da haƙuri akan ƙaddarorin Ubangiji da suke zuwa masu raɗaɗi, da al'amuran can guda biyu na farko da Allah ya ambata, da su ne ɗan adam yake cika kamalarsa shi karan kansa, imani da aiki nagari. Da kuma al'amura guda biyu na ƙarshe da Allah ya ambata a cikin surar, da su ne kake cika wani ya dawo mutumin kirki ta hanyar yi masa wasiya da haƙuri, ta hanyar yi masa wasiya da gaskiya. Da cikan waɗannan abubuwa guda huɗu, ɗan adam yake zamantowa ya kuɓuta daga asara gaba ɗayanta. Domin Allah cewa yana cikin asara sai abubuwa guda huɗu. Samar da waɗannan abubuwa guda huɗu a rayuwarka kai ɗan adam shi yake sa ka kuɓuta da duk wata hasarar da Allah ya ce mutum yana cikinta.
Kuma da su huɗun ne za ka rabauta rabo wanda yake mai girman gaske. Idan haka ne, ashe tsiran ɗan adam ta tsaya ne akan aikin da zai yi wajen amfanar kansa da amfanar 'yan uwansa, da kuma yi kansa nasiha da sadar da aikin alheri, da sadar da gaskiya, da wasiya da gaskiya, da wasiya da haƙuri. Ƙur'ani ya faɗa yana cewa ku aikata aikin alheri, lalle za ku samu rabo. Sannan Ƙur'ani ya sake faɗa akan bayinsa nagartattu zaɓaɓɓu, annabawa da mabiyansu. Ubangiji ya ce mun yi aika zuwa gare su su aikata alhairai. Ɗan adam, ka aikata alheri a bayan ƙasa. Ya ‘yan uwana masu sallah, dama ce tsarkakekkiya, kuma dama ce wacce take mai amfani, kuma taro ne wanda ya haɗu don bin Allah ba don komai ba. Kowane ɗayanmu ya zama mai amfanin mutane duk inda ya kasance, kar ka zama mai cutar da mutane. Wannan alama ce daga cikin alamar bayin Allah nagartattu waɗanda Allah ya tseratar da su daga asara. Hakika Allah ya yi umarni da yin ihsani a cikin littafinsa, a inda ya ce lalle Allah yana umarni da a yi adalci da kyautatawa. A wata ayar ya ce ya tabbata ga waɗanda suka kyautata a wannan rayuwar duniya, suka taimaki bayin Allah, suka yi aiki nagari, suna da hasana, abu mai kyau a wannan duniya, hakanan kuma suna da abu mai kyau a lahira. Ƙur'ani ya sake faɗi yana cewa in kun kyauta, to kun kyauta ne don kanku ba don ni ba. Idan kuka munana, to kowa zai ɗauki nauyin munanawarsa ranar tashin alkiyama. Ya zama wajibi a kanmu mu kyautata zuwa ga mutane, kuma mu amfani mutane da nau'o'in abubuwa masu amfani. Wani sahabi aka yi magana akan ciyar da wasu mutane, ya ce bai da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk inda ya yi bayani da nau'o'in abubuwa na amfani, sahabin nan ya ce bai da shi. Sai manzon Allah ya ce to kame harshenka, kar ka zagi kowa, shi ma ya ishe ka amfanar da mutane. Ko duk abin da ya samu mutane ka ce Allah ya yaye musu, ko kuma duk abin da ka ga ya taɓa wani ka ce Allah ya sawaƙe, ko inda ka ga wani ya rasa ka ce Allah ya bashi, ko inda ka ga wani ya galabaita da wahalhalu ka bashi gudumawa, in baka da shi ka ce Allah ya yi masa. Lalle ne ya zama wajibi mu kyautata ma kanmu, mu kyautata ma sauran mutane da nau'o'in dukkan abin da muka san zai amfani mutane. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ba mu labari cewa wanda ya fi soyuwa a gurin Allah, jama'a, wanda Allah ya fi sonsa cikin mutane, annabi yana cewa wanda Allah ya fi sonsa cikin mutane, ya ku jama'a ku ji wannan maganar, wanda Allah ya fi sonsa duk cikin mutane, bai ce gwamna ba, bai ce shugaban ƙasa ba, bai ce sarki ba, bai ce malami ba, bai ce kaza ba, wanda ya ambata. Annabi ya ce wanda Allah ya fi sonsa cikin mutane, wanda ya fi kowa amfanar mutane, ko da magana, ko da matsayi, ko da ilimi, ko da kuɗi, ko da ofis, ka fi amfanar mutane, to kai ne Allah ya fi so a cikin mutane. Manzon Allah ya ce mafificin mutane, mafi alherin mutane, mafi amfanar mutane. To akasin haka kuwa shine mafi sharrin mutane, shine wanda ya fi cutar da mutane. Kar ka yadda ta shagonka, kar ka yadda ta ofis ɗinka, kar ka yadda ta iliminka, kar ka yadda ta kasuwancinka, kar ka yadda ta leburancinka, kar ka yadda ta kowane ɓangare ka zama kai cutar da mutane kake, za ka zama mafi sharrin al'umma. Manzon Allah ya ce mafificin mutane shine wanda ya amfani mutane. Yana amfanar mutane da kyautata musu da kyauta da magana, ko da kuɗi, ko da matsayi, ko da daraja.
Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yana cewa hankali tacacce da ilimi nagartacce da aka ciro shi da halittar ɗan adam lafiyayya wacce bata sha wani abu ba, da tajarrubi da aka yi ta yi a cikin al'ummomi daban-daban a bisa saɓanin halittarsu da saɓanin ra'ayinsu da jinsinsu da addinansu, an fahimci cewa mutumin da ya fi kusa da Allah shi ne wanda yake kyautatawa mutane da halayyarsa da ɗabi'arsa da abin da yake da shi. Jama'a, kyautatawa da biyayya ga Allah da kyautatawa zuwa ga halitta suna daga cikin manya-manyan sabuba waɗanda suke jawo dukkan kowane alheri akan ɗan adam. Kishiyar wannan shine cutar da mutane, tana daga cikin manya-manyan sabuban da suke jawo kowane irin sharri akan ɗan adam. Wata ni'ima ba za ka neme ta ba a gurin Allah, ko ka tunkuɗe ma wani mutum mummunan abu, kamar ka yi ma Allah ɗa'a sannan ka kyautata ma halitta kuma. Ka dubi littafin Jawabul Kafi wadda ya yi waɗannan maganganu. Ya kai ɗan uwana musulmi, shin ka san wadda zai kasance a cikin buƙatar kuwa? Ana ya kai musulmi, ka san waye zai shigo cikin buƙatar ka ya taimake ka ya biya maka? A lokacin da ka ba da ƙoƙarinka da wani abu da lokacinka da famarka cikin buƙatar wani, to idan baka san wadda zai shigo cikin buƙatar ka ba, saurari wannan hadisin da annabi yake cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya zaluntarsa, baya zaginsa. Wanda duk ya shiga buƙatar wani ɗan uwansa don ya taimake shi, to Allah shi kuma zai kasance cikin tasa buƙatar. Wanda ya yaye ma wani mutum musulmi takaici na wannan duniya, to shi ko Allah zai yaye masa wani takaici na takaicin ranar lahira a ranar tashin alkiyama. Wanda ya suturta mutum musulmi, to Allah zai suturta masa a ranar alkiyama, ranar da ake tashi tsirara, babu riga, babu wando, babu fula, an tashi ne tsirara da loɓa, babu kaciya. Amma a ranar sai Allah ya kawo sutura ya rufa ma, saboda ka yi ma wani mutum sutura a wannan duniya. Ya kai ɗan uwana musulmi, yi aiki a cikin buƙatar ɗan uwanka, ka daina yin aiki don rusa ɗan uwanka. Wani ya tashi ya tafiya mai nisa, wani ya tafi har Abuja, wani ya tafi har gaba da Abuja, wani ya je ofishin gwamna, wani ya tafi ofishin wani, ba shi da aiki sai ya je ya sari wani don a rusa aikin wancan. Ka yi asara, ba ka da kokobo na lada, kuma Allah zai ma hukunci gobe kiyama. Yi ƙoƙari ka yi aiki don rufa ma wannan mutumin asiri. Ba muna nufin wadda ya yi laifi ya cuci mutane a rufa ba, ba wannan muke magana ba. Saboda haka ka yi aiki don rufa ma ɗan uwanka, Allah shi kuma zai zama cikin buƙatarka. Ya arzikin wadda Allah ya kasance cikin buƙatunsa, ya girmansa, ya daraja da arziki da ɗorewa ga wanda Allah ya yarda ya shiga cikin harkokinsa. Wani ma in ya shiga harkokinka kana murna, balle Ubangiji ya ce shi ne ya shigo harkarka. Ya girman arzikinka, ya wa wanda ya isa ya taɓa ka ko ya rusa ka, saboda ka kasance cikin buƙatar ɗan uwanka, Allah kuma ya shigo cikin buƙatarka. Ba ma haka ba ɗan uwana musulmi, ka yi aiki don amfanin waninka. Aiki don amfanar waninka yana tseratar da kai daga mummunar rayuwa, daga mummunar halaka, da izinin Allah. Ya zo a cikin hadisi mai martabar Hassan, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku aikata ma'aruf zai kare ku daga mummunar mutuwa. Taimaki wani, Allah zai sa ka yi kyakkyawar mutuwa saboda wannan. Sadaka a ɓoye tana bushe fushin Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Sadar da zumunci kuwa yana ƙara tsawon rai ko jinjinar yabo ga wanda yake yinsa. Mu ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, kuma lalle ne mu kwaɗayi a bisa amfanar ‘yan uwanmu da dukkan abin da za mu iya, da kuma abin da Allah ya ba mu, mu amfanar da su da ilminmu, mu amfanar da su da dukiyarmu, mu amfanar da su da ra'ayinmu, mu amfanar da su da nasiharmu, mu amfanar da su da darajar mulki da Allah ya ba mu. Manzon tsira yake cewa mafificin mutane wanda ya fi kowa alheri shine mafi amfanar mutane. Ya zo cikin Sahih Muslim, manzon Allah yana cewa wanda duk ya samu damar zai iya taimakon ɗan uwansa to ya amfane shi. A wani hadisin manzon Allah cewa yake, idan ka hango tashin alkiyama ga ta can tana zuwa, amma akwai itace a hannunka wanda in ka dasa shi akwai tsammanin za a sha inuwarsa don amfanar mutane. Ga fa tashin alkiyama tana zuwa, amma manzon Allah ya ce dasa itacen, kiyamar ta zo ta rusa itacen, amma dai kai amfaninka ya tsira. Jama'a, sadaka ya ku bayin Allah tana daga cikin mafi girman abin da zai amfane ka duniya da lahira. Ka taimaki mai rauni, ka taimaki wanda ya rasa da ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Mafificiyar sadaka za ta amfane ka a wannan duniya da kuma lahira. Daga cikin abin da sadaka za ta amfana maka shine duk fushin da Ubangiji ya ɗauro a kanka, in za ka ba da sadaka ka amfani wani, Allah zai warware wannan fushin, ba zai same ka ba. Daga cikin amfaninta, tana kankare kurakurai da kake aikatawa na sabaƙun lisani, wato riga harshe, da kallace-kallacen wasu abubuwa waɗanda kurakurai ne, sadakarka tana shafe waɗannan. Sannan sadakarka daga cikin amfaninta shine kariya daga barin wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Daga cikin amfanin sadaka da za ka samu, cewa za ta maka inuwa a ranar tashin alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi. Allah zai ce zauna a ƙarƙashin inuwar sadakarka har mu gama hisabi. Daga cikin amfanin ta sadaka za ta maka in ka taimaki mai rauni, magani ne ga rashin lafiya. Jama'a, in ba ku da lafiya ku yi sadaka. Idan likita ya kasa gane rashin lafiya, ka yi mata sadaka, ka yi tawassuli, ka ce manzon Allah ne ya ce in yi maganin wannan ciwon da aka kasa ganewa da yin sadaka, Allah zai warkar da kai. Cewa daga cikin amfanin sadaka, cewa magani ce daga cutar rashin lafiyar zuciya, munafurci, hasada, ƙeta, mugunta, ƙyashi, duk waɗannan sadaka tana maganin wannan cutar zuciyar. Daga cikin amfanin sadakar, tana tunkuɗe dukkan wani nau'in bala'i. Daga cikin amfaninta, tana jawo mala'ika Allah ya turo shi ya rinƙa yi maka addu'a kullum da safe, in rana za ta faɗi kuma sai ya maka addu'a. Daga cikin amfaninta, cewa ita sababi ne na albarkar abin da yake hannunka. Sannan kuma tana wanzuwa ta sa dukiya ta ci gaba ba ta lalacewa. Sa'annan ana ruɓanya ladanta daga cikin amfaninta. Sa'annan kuma sadaka tana sa Allah ya sa ka cikin wasu mutane da zai kira su a wata ƙofa in an tada alkiyama don shiga aljanna, a ce ku ta nan za ku bi, ba za ka shiga cikin gama garin mutane ba. Sadaka tana jawo wannan. Sannan sadaka tana sa ka samu lafiyar ƙirji, ba ka da hasada, ba ka da mugunta da takaici da baƙin ciki da wasu mutane suke kwana da shi, suke tashi da shi, rashin sadaka ne. Da za su yi, Allah zai buɗe ƙirajensu ya zamanto babu damuwa a ciki. Daga cikin amfaninta cewa sababi ce na samar da mafificin masauki a ranar tashin alkiyama. Duk waɗannan falala in an ambace su, kana zaune faƙiri talaka sai kai ta cewa mai kuɗi ake magana da shi. Yanzu duk ka yadda wannan falalar Mai kuɗi ya ɗauke su, kai ba za ka shiga ciki ba. Kuma gashi Annabi cewa ya kai sadaka ko daidai da tsagin dibino. Ba kuma a cikin mun nan wanda ya kasa mallakar ƙwallon dibino ɗaya. Babu shi. In akwai, ba shi da shi, ba shi da ƙwallon dibino ɗaya, in mun yi sallah ya tare ni, zan ba shi sadakar dibino ɗaya. Ka tabbatar mun baka da shi. Za mu je sai in saya maka a bakin hanya, insha Allah. Duk wanda ba shi da ƙwallon dibino ɗaya, in mun tashi ya mun magana. Manzon Allah ya ce kai sadaka da ƙwallon dibino ko da tsagin ƙwallon dibino, ba ma ƙwallon dibinon gaba ɗaya ba. A tabbata babu wanda ya rasa. Saboda haka falalar a buɗe take, ba ta mai kuɗi ba ce, ba ta ɗan kasuwa ba ne, ta kowa da kowa ne. Allah ya buɗe ƙofa. Shi sa ya ce ya ku bayin Allah, ku yi sadaka, khususan a wannan lokaci da mutane suke cikin matsaloli. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana son sadakar masu sadaka a lokacin da ake cikin tsanani da wahala. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku kyautata tsakaninku, banda gulma, banda hasada, banda mugunta, banda keta, banda zagin wasu mutane, banda cin mutuncin wasu mutane. Ku kyautata tsakaninku, Allah zai yi muku albarka. Ku yi ma Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. ألا فصلوا على الحبيب المصطفى كما أمركم في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء. اللهم احفظنا بحفظك يا أرحم الراحمين. ونسألك علما نافعا وعملا خالصا لوجهك يا رب العالمين، والعفاف والغنى، إنه سميع مجيب. اللهم أحينا سعداء وتوفنا شهداء واحشرنا في زمرة الأتقياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.